To jama'a, assalamu alaikum. Shin kuna da labarin abin da yake faruwa a ƙasar Nijar? Ku biyo ni ku sha labari. Shin kuna da labarin sojojin Nijar suna zargin sojojin Faransa da haɗa kai da ƙungiyar ECOWAS domin far musu da yaƙarsu? Wannan labari yana zuwa ne bayan sojojin Nijar sun tabbatar wa sojojin Faransa su kwashe kayansu su bar ƙasar. Bayan an ta cece kuce, sun ƙi, suna turjiya, har ya kai da suna ganin cewa za su ɗau mataki, wanda da ƙarshe suka ɗau matakin ba ruwansa da su, kuma ba sa under kariyar Nijar. Wannan dalilin yasa suka kwashi wa'insu kayansu daga cikin kayan da suke da shi suka kai makwabta na kusa da Nijar, wanda an samu labarin cewa lokacin da aka takura musu da sun sai sun bar ƙasar Yamai. Hakan na zuwa ne bayan sojojin Nijar sun tabbatar wa sojojin Faransa su kwashe kayansu su bar ƙasar gaba ɗaya. Sai dai an samu labarin sun kwashi kayansu daga Yamai sun kai su birnin Agadas, wanda still idan ka duba suna cikin Nijar ne. Kuma sun samu labarin cewa sojojin Faransa suna kwashe kayansa suna kai makwabtan Nijar, wanda hakan ya fara kawo zargin cewa da haɗin bakinsu da ECOWAS na shirye-shiryen yaƙarsu a nan gaba, duba da har yanzu ba a cimmawa matsaya ba akan yaushe za a yi zaɓe, duba da ECOWAS ta ce ba za a daɗe ba, su kuma sun tabbatar da cewa sai sun kai wasu adadin shekaru za a yi. Wannan dalilin yasa suke zargin Faransa akan wannan haɗa baki da ECOWAS gurin ganin cewa an yake su. Mun samu labarin cewa sojojin Faransa da sojojin Amurka akalla sun kai 2,500 wa'inda suke makwabtan Nijar, wa'inda suna da dakaru, wa'inda su sojojin Nijar suke zargin cewa duk lokacin da ECOWAS za ta cin musu, da su za a haɗa baki kuma ganin cewa an kwato wa shugaba Bazoum mulkinsa. Duba da tuntuntuni a baya suke cewa su ba za su fita ƙasar ba sai shugaban ƙasa Bazoum ya musu magana. To magana da nake so na gaya muku, har yanzu dai sojojin Nijar ba su yanke hukunci akan abin da ya kamata su yi ba, duba da sun gano cewa akwai haɗin bakin Faransa akan yaƙin da ake shirin a yi da su. To, a taƙaice wannan shine labarin da muka samu wanda BBC ta wallafa shi a shafinta. Allah ya samu dace.
Menene sa Nijar take so ta yanke duk wata alakanta tsakaninta da Faransa? Menene sa 'yan Nijar suke so su yanke alaka tsakaninsu da sojojin Faransa da suke a cikin ƙasar Nijar a jibge? Tambaya mai daɗi, amsa mai ban sha'awa. Shekara 63 da suka gabata, a lokacin kakin nan mu, a wannan lokacin ne aka ba Nijar incin kanta, ta fita daga cikin yi ma Faransa bauta. Nijar ta je ta ci gashin kanta, ta yi ma ƙasanta abin da take so, 'yan ƙasa a gyara musu rayuwa. A rubuce a saman wannan takardan haka abin yake, amma a aikace ba hakan yake gudanuwa ba. Nijar bata isa ta je wata ƙasa ba ta sayi makamai ba tare da izinin Faransa ba. Nijar bata isa ta yi wani abu na ci gaba a cikin ƙasanta ba tare da izinin ƙasar Faransa ba. Nijar bata isa ta buga kuɗi nata na kanta ba ba tare da izinin ƙasar Faransa ba. Bugu da ƙari, Nijar bata isa ta yi kasuwanci tsakaninta da wata ƙasa ba in dai muddin wannan arzikin ya shafi ma'adanan ƙasa a Nijar, tsakanin su uranium, su essence da sauransu. Nijar bata isa ta yi kasuwanci da wata ƙasa ba in ba Faransa ba. Wannan doka ce a ƙasar Nijar. Ya zamo dole ne ƙasar Nijar, idan Faransa tana cikin matsala ko kuma ana yaƙi tsakanin Faransa da wata ƙasa, dole Nijar ne ta ba ta sojoji su je su taya ta yaƙi, ko suna so ko ba sa so, ko duk 'yan Nijar za su ƙarewa. Wannan doka ce na bin umarnin ƙasar Faransa. Duk wani arziki na ƙasar Nijar, Faransa tana da nata kaso mai yawa a ciki. Faransa tana da kashi 50 cikin 100, sannan kuma 50 kin za a rabawa tsakanin Nijar da kuma kayan aiki. Sannan bagin kuɗaɗen su kuma da za a kai su banki a cikin ƙasar Faransa. Idan Nijar tana buƙata, sai ta faɗi menene take so ta yi da wannan kuɗin nata, sannan kuma za a bata idan an yarda fa za a bata shi bashi wannan kuɗin nata. Bashin ma kuma bashi da ruwa. A fannin tsaro kuma, Nijar tana fama da 'yan ta'adda tili-tili, tari-tari. Nijar bata isa ba ta je ta yi hayan sojojin wata ƙasa ba in dai ba sojojin ƙasar Faransa ba ne ba.
Ƙasar Faransa tana da soja sama da 1,500 a Nijar. Ƙasar Amurka tana da soja 1,000. Ƙasar Jamus tana da soja 435. Ƙasar Italiya tana da soja 325. Idan kai total ɗinsu gaba ɗaya, 3,720 a jibge a cikin ƙasar Nijar. Waɗannan sojawan 3,720 an kawo su ne a ƙasar Nijar don su taya yankin Sahel yaƙi da 'yan ta'adda. Amma babban abin tambaya a nan shine, menene yasa a kowane lokaci 'yan ta'adda suna kashe farar hula, suna kashe sojoji, sannan tun da ake ba a taɓa jin ba sun kai ma wata kwamfayi ɗaya daga cikin kwamfayin in Turawa hari sun yaƙe su? Wannan tambaya ce da sauran bayanai da dama waɗanda ban samu na muku su ba a cikin wannan bidiyon saboda abubuwan suna da faɗi da yawa. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Na gode da lokacinku mai muhimmanci.
Dan uwa, kamar yadda kace zan yi bayani akan haka nan, insha Allah ban manta ba. Kuma gaskiya ne, ɗaya daga cikin abin ga jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya ne yake zargi kuma yake cewa Nijar su kai ƙara Emmanuel Macron da kuma ECOWAS da dai sauransu, kamar yadda zan karanta maka bayanan ɗaya ba. Wannan shine babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya da ta tabbatar da zargin da ake ma Faransa da kuma ECOWAS da ke haddi na 'yan Nijar da yin katsalanda cikin rikicin Nijar. Rikicin da ake yi a halin yanzu yana fafutuka da tabbatar da 'yancin kai da kare muradun 'yan Nijar. Bola Ahmed Tinubu da kuma Emmanuel Macron ne dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta zarge su da waɗanda suke yi katsalanda a Nijar. Bayan tuhumarsu da manyan laifuffuka Faransa da ECOWAS suka yi, muna roƙon CNSP ta shigar da ƙara kan kotun CPI akan Macron da kuma Bola Ahmed Tinubu, ba tare da mantawa da su Alassane Ouattara ba da Patrice Talon da Macky Sall da kuma Nana Akufo-Addo na ƙasar Ghana. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa a maka waɗanga mutane. Ɗan uwa, wannan shine cikakken bayani, kuma muna roƙon Allah ya ba mu nasara a kowane lokaci. Kamar yadda suna nan suna shirye-shiryen su, suna ƙoƙarin cewa za a buɗe wata boda tsakanin Kwatano da sauransu. Mu ba ma buƙata. Muna kira ga Majalisar Ceton Ƙasa, gwamnatin ceton ƙasa CNSP, da su yi gaggawar rufe bododinsu da waɗannan ƙasashe, domin kuwa za a iya wani abu. Allah kare mu Nijar gabaki ɗaya.